Ko kin san akwai abubuwa da ya kamata ki yi kafin lokacin haihuwanki ko kuma ki fara naƙuda? Domin waɗannan abubuwa na da matuƙar muhimmanci, inda za ki shirya kayanki da kuma yaronki da kuma duk wani shirye-shirye da ya kamata ki yi kafin ki fara labour. Domin ku kasance tare da mu har ƙarshen wannan bidiyo, inda za mu lissafa muku abubuwa guda 10 da ya kamata ku yi domin shirya karɓar jaririnku ko kuma kafin ki je naƙuda, ga abubuwan da ya kamata ki yi. Abu na fari da ya kamata ki shine prepare your hospital bag. Da zarar kin kusa lokacin haihuwanki, yawanci dai ana ba da shawara from 36 weeks fara shi, ki tabbatar kin gama siyan duk wani abu da zaki siya, don ba a so ki je kasuwa a wannan lokacin ko kuma ki fara yawo anyhow, saboda stress zai iya miki yawa da dai sauransu. Amma a wannan ta from 36 weeks to lokacin haihuwanki, kamata yayi a cikin shirya hospital bag naki. Hospital bag naki ya haɗa da kayan da zaki buƙata idan kin je, kaya naki da kike buƙata, da kuma kayan da jariri yake buƙata a asibiti, da kuma kayan haihuwa da ake buƙata na asibiti. Kowane asibiti da nasu abu nan, wani asibitin suna za su haɗa miki duk kayan da ake buƙata, amma kuma a ke ma kina tare da naki da su duk abubuwa da zaki buƙata. Kamata yayi a cikin haɗa su a cikin jaka ɗaya ko kuma wuri ɗaya. Da zarar kin ji naƙuda, kawai jakan za a ɗauka a tafi. Ko da kina wani waje ne naƙuda ya tashi, kawai zaki buga waya a ɗauko min jaka kaza nan, don kin riga da kin haɗa komai da komai ki a ciki. Abu na biyu da ya kamata ki kafin no ki fara naƙuda shine plan your birth, wajen da zaki haihu kuma ko kuma ya zaki haihu. Wannan abin kamata ya a ce kin shirya da likitan ki, shin zaki iya haihuwa da kanki ko ba zaki iya haihuwa da kanki ba. Kafin 36 weeks wannan ya kamata a ce kin san waɗannan abubuwa da kuma magungunan da ya kamata ki na haihuwa duka a wannan lokacin kin siya, da kuma duk wata items ɗin da dai mace mai juna biyu take buƙata, ko kafin ta haihu ko bayan ta haihu, duka ki tabbatar duk a nan zaki shishshirya su. Sai abu na uku da ya kamata ki shine arrange for your transportation. Wannan shine babban mistakes ɗin da mafiya yawan mata suke yi, shine ba za su tashi arranging na transportation ba sai lokacin haihuwansu. A je gidan makota, wane idan Allah in akwai mai mota nan ya zo mana a sa mai, a sa kaza a je, ko kuma a je a nemo mai keke napep. Wannan gaskiya bai kamata ba. Kamata yayi idan lokacin kin shiga from 36 weeks wannan, kin tabbatar kin san wanda zai kai ki asibiti. Daga zaran kin ciki ya motsa ko kuma naƙuda ya tashi, kawai kiran shi zaki a zuwa ɗauka a kai ki. To sai yana da matuƙar muhimmanci ke arrange ɗin a gida ne kuna da mota, to falillahi alhamdu, za shirya mota da mai a aji, da zarar an ji labour kawai ki za a saka a fita. Idan kuma babu, ki tabbatar kin booking na mai napep ko kuma mai abin taxi ko kuma menene da kun riga da kun shirya da cewa daga zarar ya ga call naki labour ne, ya sani shi ma zai garzayo da wuri ba tare da ɓata lokaci ba a kai ki, domin delay a lokacin kai ki ko kuma kai asibiti shi ma yana iya kawo mishkila. Sai abu na huɗu kuma shine install car seat. Idan har kina da hali kuma Allah ya azurta ki da mota, to kamata yayi daga cikin shirye-shiryen da zaki, kamata yayi a haɗa da kujeran seat na mota wanda za ta tarbi jariri a ciki. Ba a so idan da zarar an haifi jariri a ɗauka a runguma a yi kaza kaza, wani ma bai iya riƙe mai kyau ba, za a iya wahalar da bebin. Shi yasa yana da matuƙar muhimmanci a gyara mata seat nata yadda za a aje baby comfortably, ta zauna ba tare da ta takuru ko kuma wani abu ba. Idan kuma baki da mota, to wannan bai wajaba a kanki ba. Sai abu na biyar da ake buƙata shine ki tabbatar kin shirya ɗakin da za a tarbi baby. Yawanci wannan ga 'yan boko ko kuma a ce Turawa, yawanci suna shirya ɗaki ne na musamman domin tarban bebin su, inda za su shirya gadon da baby yake, a shirya kayansa da sauran meme. Amma kuma idan ke baki da ɗaki ta musamman ko kuma wani abu da zaki yi domin tarban bebin ki, ɗakin ki da kike amfani da shi normally, zaki iya gyara wajen da zaki aje kayan bebin ki, kayan da bebin ki za ta saka, inda zaki aje katifanta da dai sauransu, duk wani abu da ya kamata, su sabulun wankanta, su chlorhexidine gel nata wanda za a yi amfani, eye ointment da dai duk wani abubuwa buƙatan ta dai, an shirya wajen inda za a je shi. Da zarar baby an dawo, kawai an ce ina abu kaza, gashi nan already. In an shiga nan fa akwai komai komai da komai na baby. To kamata ya a ce haka an shirya, domin idan har baki shirya kafin lokacin naƙudan ki ba, bayan naƙuda ya tashi baki da hankalin da ake shirya, in kin dawo kuma wanda yana kanki shi zai sha wahala, domin zaki ce mishi ki je akwati kaza akwai abu kaza, ko ki je ɗaya waje kaza akwai abu kaza. Kin ga ta sha wahala kuma ta ƙara shishshirya me wani ba zai zo da daɗi ba, kuma za a iya mata wani abu ma, kuma ki san kan kayan da kika shirya ba. So abu na gaba da za mu yi magana a kai, na shida kenan, shine ki attending na birth classes, irin classes na haihuwa da ake shiryawa. Wasu asibiti suna shiryawa, idan kin yi registering da su za su faɗa miki duk wasu abubuwa da ya kamata ki yi da kuma exercises ɗin da za ki yi duka. Akwai kuma sauran mata wanda suna kun kusa haihuwa tare, duka za ku sharing mind da dai sauransu. Idan kuma baki da wannan, za ki attending class ɗin a YouTube, in kin searching duka za ki gansu. Ko kuma kika yi subscribing channel namu na tashar lafiyar yaranmu, insha Allah za ki samu duk wata shawarwari da ake buƙata. Abu na bakwai da za ki yi shine Arrange help for after birth. Ki nemi abin ki arrange na wadda za ta taimaka miki lokacin idan bayan kin haihu. Wannan yawanci a arewacin Najeriya na tabbatar kowa ana yin wannan. Da zarar kin fara naƙuda, ko da ta tsaya miki ki yi naƙuda har zuwa 40 days, wani satin suna, wani sati biyun suna, wasu kuma har 40. To na san bamu da matsalan wannan, amma kuma idan kika kasance an kai ki wani gari ne inda babu yan uwanki da dai sauransu, to dole ne ki nemi wanda za ta taimaka miki tun kafin lokacin haihuwan ki. Da tabbatar idan naƙuda ya tashi min, za ki iya tuntuɓanta kuma ku je asibiti bayan ku dama ta ci gaba da taimakan ki da ayyukan gida da kuma kula da bebin ki. Da za mu yi shine practice active exercise. Ki tabbatar kina yawan exercise akai akai, through tafiya ne ko swimming ne ko kuma abu makamancin haka, ɗan aikacen gida ɗaya biyu dai wanda za ki iya yi ba tare da ya ji miki ciwo ko kuma ya kawo miki stress ba. Sai abu na tara da za mu yi magana a kai shine up na supplies ɗin da duk kike buƙata, wanda ya haɗa da maternity gown naki. Yawancin mutane na arewa muna sakaci da wannan abun. Za ki kalla mace ta je haihuwa ba ta da maternity gown, ta ɗebo kayan akwati an goga an tafi da shi asibiti. To kin ce da shi asibiti, me zaki da shi? Kamata yayi idan ba ki iya affording na maternity gown ba, sai ki nemi kasuwa ki siya yadi. In kin siya yadi, ki kai tela ya ɗinka miki irin na breastfeeding mothers wannan, a saga miki abin nan, domin baki san abin da zai kasance ba idan an riƙe baby ki ko kuma ki zo zaki shayar. To kin ga zai taimaka miki wajen abin nan, kuma wanda zaki ji daɗin shi, ki sake ki ji daɗin rayuwanki, da kuma duk wani baby essentials ɗin da ake buƙata, da kuma su pads naki da dai duk wasu abubuwa da ya kamata kina nema. Kamata ya a ce duk kin gama siyan su, kin ajiye su, kawai ranar haihuwa kike jira. Manta ku kasance tare da mu a tashar lafiyar yaran mu inda muke faɗakar da ku akan abubuwa da ta shafi lafiyar ku. Kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna kararrawar sanarwa. Sai mun haɗu a wani sati inda za mu yi muku magana akan illar wankan jego. Shin da gaske yana da illa ne ko ba shi da illa? Na gode.